أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassara mafarkin tafalisi. Shi tafalisi, abinda ake ce ma tafalisi, mutum ne ya ɗau bashi ga ɓangaren jinsin mata, ya ɗau bashi ɓangaren jinsin maza, ya ɗau bashi a harkar kasuwar da yake ko aikin gwamnati ko wani a makamancin wannan ko na kamfani, bashi ya yi masa yawa. Shi tafalisi shine a tara dukiyarka da kaddarorinka ga baki ɗaya, a zo a biya masu bashi rana ɗaya, ya zama ka zama baka da komai, an yi wa wasan dukiyarka. Wannan shine tafalisi. Saboda haka ga abin da Shabul Gani Annabulisi ya fasara a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 49, babu ta'i, babi da yake magana akan harfi ta'i, yake cewa shi tafalisi a cikin mafarki, idan mutum ya gan shi, lalle hakika akwai matsala a cikin al'amuran da za su taso tsakanin shi da Allah, sai ya zama to mai kila wani abu zai yi wanda yake zai sabbaba masa kila mutuwa, ko kuma a'a, wani abu ne da yake nuna cewa an yi tafalisin rayuwar duniyarsa, ma'ana kwanakinsa sun ƙare. Ko kuma a'a, idan marar lafiya ne wannan mafarkin, shi yake nuna cewa rasuwa zai yi. Ko kuma idan ya ga an yi mai tafalisi, mai yawa zai sake sana'a ya bar wannan sana'an da yake, ko kuma ya sake aiki ya bar wannan aikin da yake, ko ya canza gari daga garin da yake. Jama'a, tafalisi ya zama alkhairi ko shari a wajen mutum ya danganta da yanayin shekarunsa, ɗabi'a, al'ada, addini, da yanayin yana da aure ko bai da aure, jinsin namiji ne ko mace. Jama'a, ku riƙa bibiyan mu a cikin tashar mu mai suna Fassara Mafarki a YouTube. Mai yiwuwa za ku ƙara samun wani bayanin, ko kuma ku bibiyi nambobinmu da muke sa a editing. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.